Fa yanzu wato yaƙi sabo kuma ya canza salo wanda ake yi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Amerika da wato ƙasar Isra'ila. To yanzu abun ya zama taron dangi kuma sabon salo, saboda daman su Yahuda idan suka sa mutum a gaba sun dinga canja salo, suna da taku kala-kala. Dama mun ce kawai dai za a ɗan yi wani ɗan ban iska ne. To wannan karan an dawo sabon rashin mutunci. Sabon yaƙin ko bayan da Amerika ta je ta kai wa Iran wani wato hari a wajen wato jiragen drone ɗinta, ita kuma ta mai da hari kan base base ɗinta, wanda hakan ya tunzura drone da drone yake cewa in na waiwaye su sai na shafe su kaza kaza. To yanzu kuma ana maganan NATO da wato ƙasashen Turai sun shiga, za su zo su tarawa wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran inda za a yi ta yaƙe-yaƙe. Dama wato idan ka lura a wannan yaƙin zaka gani cewa Donald Trump, wato America ta gaza, saboda haka yanzu ta yi neman ƙasashe su shiga mata sangi. To yanzu ta je ta kwakulo wato NATO su zo da makamansu, inda ake magana za su zo su jibge su a wajen ruwan Hormuz da wasu gurare su. Wato ƙasashen Turan ma wasu sun babba da wasu gurare inda za a ajiye jiragai, inda akwai inda aka ajiye jirgi ma ya kai wajen 200, wanda duk za su zo su taru ne su ta yaƙar ƙasar Iran. Wannan wato sabon salo ne wanda Donald Trump ya tsiro da shi, wanda za a zo a taru a yi ta fama. To yanzu mutane wato suna zuba ido ne su ga cewar menene Iran za ta iya, shin NATO za ta iya da Iran ko Iran za ta iya da NATO ne? Wannan shine babban al'amari. Amma sai kuma gashi ƙasar Iran ta yi launching ɗin wato wani sabon makami wanda take magana zai je duk inda take so a cikin wato 'yan daƙiƙu wanda ba wasu masu yawa ba. Wannan shine abin da zai nuna ma cewar Iran ta kai ne, ta kai, ta kai, ta kai bayan da za a yi da ita, an rasa yadda za a yi wato a ga bayanta, shi yasa ake ta tsiro da wani abu. Wato in wannan ma bai ba fa, akwai wasu hanyoyin. Akwai hanyar da suka so su yi wato ta cewar wato ta Siriya, inda za a tashi rigima, wanda a nan ɓangaren Siriya za a rinka musulmi ya yaƙi musulmi. To wannan ɗin ba a yi ba, sai aka tsiro da wannan saboda wannan tafi. Saboda haka yanzu ƙasar wato Iran tana buƙatar addu'a. Shin ƙasar Iran za ta zuba musu ido ne, ko kuwa ita NATO tana ganin za ta iya gamawa da Iran ne? Ma da comment section.